والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 26 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 11 ga watan 7, miladiya ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Hisnul Muslim, wanda yake gudana a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela, wanda yau shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi, wanda mun kwan addu'ar da ake yi lokacin da mutum zai cire tuwahin shi, inda a yau za mu tashi inda malla ce du'a'u dukhulil khala, addu'ar da ake karantawa lokacin da mutum yake niyyar shiga banɗaki. Su wannan addu'ar ita ake karantawa, wadda akan ta za mu tashi insha Allahu ta'ala. Da fata Allah ya mana jagoranci, ya ɗora mu karanta daidai da kuma bayyanar da abin da yake daidai, kurakurai kuma Allah ya kare harussanmu da karantawa ko wajen bayyanawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: دعاء دخول الخلاء. بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Na'am. Mallace du'a'u dukhulil khala. Addu'ar da ake karantawa lokacin da mutum yake niyyar shiga banɗaki. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. تابعه ابن عرعرة عن شعبة، وقال غندر عن شعبة: إذا أتى الخلاء. وقال موسى عن حماد: إذا دخل. وقال سعيد بن زيد: حدثنا عبد العزيز: إذا أراد أن يدخل. وفي لفظ مسلم عن أنس رضي الله عنه حديث حماد: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء. وحديث هشيم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الكنيف قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. وفي لفظ آخر لمسلم: أعوذ بالله من الخبث والخبائث. ولفظ ابن ماجه عن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستر ما بين الجن وعورات بني آدم إذا دخل الكنيف أن يقول: بسم الله. عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه الحشوش محضرة، فإذا دخل أحدكم فليقل: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يعجز أحدكم إذا دخل مرفقه أن يقول: اللهم إني أعوذ بك من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم. ولفظ ابن أبي شيبة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الكنيفة قال: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Dukkanin waɗannan hadisan suna tabbata mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai shiga banɗaki, Annabi yana karanta wannan addu'a. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga banɗaki yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. A ruwayar hadithin Hushaym cewa kana idza dakhala al-kanisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga ban daki yana karanta Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. A wani lafazi na Muslim, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. An ɗebe Allahumma inni, to zai ce a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi niyyar shiga ban ɗaki, qala, Annabi yana cewa bismillah. Annabi zai fara ambaton mi suna Allah, cewa bismillah, sai ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsari, min al-khubuthi, daga ƙazantattun aljannu maza, wal khaba'ith, da kuma ƙazantattun aljannu mata. Wannan kana nuhin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ka kariya, ya kare ka daga dukkanin wani sharri na wani aljani namiji ko kuma aljana ne mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Ali yake cewa abin da ke sanya sitira tsakanin aljannu da al'aurar ɗan adam, idan zai shiga ban ɗaki ya ce bismillah. Idan kana son Allah Maɗaukakin Sarki ya kare al'aurarka da ganin aljani ko cutarwa aljani namiji ko mace, in za ka shiga banɗaki ka ce mi bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. A wata ruwaya lafazin Ibn Majah, ruwayar Zaid bin Arqam, Annabi yake cewa waɗannan wuraren biyan buƙata wurare ne da muhdaratun, abin halattu wa aljannu ne. Aljannu suna halatta waɗannan wuraren. Da haka duk lokacin da ɗayan ku zai shiga banɗaki, falyaqul, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman ka tsari min al-khubuthi, daga ƙazantattun aljannu maza, wal khaba'ithi, da kuma ƙazantattun aljannu ne mata. Cewa kenan duk lokacin da ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan sunan da ka ambata na Allah maɗaukakin Sarki, to wannan sunan zai zamanto ka tabi ala ibn Adam, kamar ruhi ne, kariya ce ga ɗan Adam. Fala tastati'u al-jinn, aljannu ba za su samu damar keta wannan ruhin ba. Kenan ka sanya kamar kasa wata sutura ce, wata sutura ka kare kanka wanda aljani ba zai samu ikon buɗe wannan kariyar da kasa ba. Cewa da kai mi bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Cewa idza dakhala al-khala'a, ba wana nuni idan ya shiga ba, idza arada, idan yana niyyar ya shiga, kakin a shiga ake karanta mi wannan addu'ar. Bayan mutum ya karanta sai ya sanya kafar mi, sai ya sanya mi kafar hagu, sannan sai ya shiga a cikin banɗaki. Da haka wannan addu'ar Idan mutum ya karanta ta, Allah zai ba shi kariya. Wannan abin da za mu jinta a wannan cewa tamamu hirsin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikar kwaɗayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da Annabi yake so na Allah ya ba al'umma shi kariya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma shi hadhihi al'adab, waɗannan ladubban da aka karanta. إظهار العبودية لله رب البرية في كافة الحركات والسكنات. Karanta wannan yana nuna cewa ka bayyanar da bauta ga Allah gaba ɗaya, saboda Allah shine mahaliccin halittu gaba ɗaya. Dukkanin wani motsi naka, dukkanin wata natsuwa taka, ka samu kwantawa baka motsawa ko kuma a kana motsawa, wannan duk ka tabbatar da ibada ga Allah kenan. Dukkanin motsinka da zamanka duk ibada ce gawa Allah madaukakin sarki. Da haka shigar da za ka yi ban ɗaki sai da ka tabbatar da bauta gawa Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da ba mai karewa sewa sai Allah madaukakin sarki. An so karanta wannan addu'ar jaharan, a bayyane, qabla dukhulil makan, gabanin mutum ya shiga mi wannan wurin da zai biyan buƙatar shi, kal hammam, kamar wurin wanka ko kuma wurin kashi, duk inda za ka shiga ka biya buƙatar ka, to an so a karanta wannan addu'ar. Wannan addu'a idza kana qada'ul haja fi sahara, in inda za ka biyan buƙatar ka daji wani, yanzu ba mi ba ne, ba ban ɗaki ba ne, ma'ana ba wurin da aka gine ba ne ko an ka zagaye za ka biyan buƙata. Yanzu inda za ka biyan buƙatar ka daji ne wallau, to yana ƙofa shiga da wannan wurin? Kaga babu ƙofa. Da haka ina za a karanta wannan addu'ar? Sai malamai suka ce fa inna zikira, wannan addu'ar mutum zai faɗe ta ne lokacin da yake niyyar mi ɗebe tuwahin shi. Sadda za ka cire tuwahinka, ma'ana za ka cire wandonka, to daidai lokacin sai ka karanta mi bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, wa huwa madhhabul jumhur. Wannan kuma ita ce mazhaba ta jumhurin malamai, cewa in daji ne to ka bari sai radda za ka mi daidai sanda za ka cire tuwahinka, sannan sai ka karanta wannan addu'a din. Wannan yana nuna mana ashayatin, su shedannu ba su zama illa al'amakin, sai wuraren da waɗannan wuraren almustaqdira, wuraren ƙazamta ne, wanda waɗannan wuraren ba ambaton Allah a waɗannan wuraren. Da haka aka ce in za ka shiga to sai ka yi, sai ka ce bismillahi, saboda wurin ƙazamta ne kuma ba ambaton Allah a wannan wurin. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa duk lokacin da mutum ya karanta wannan addu'a ɗin, to zai samu tsari daga Allah madaukakin sarki minal makruh, daga duk abin da yake kyama, duk abin da baya so, to Allah zai bashi mi, Allah zai bashi kariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana wurin akwai shedanu, kuma aljanu suna mi, suna cutarwa. To wajen karantawa din, shin sai an karanta bismillah din kamar yadda ta zo a littafin, ko kuma za ka ce kai Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith? Wannan ya zo Allah bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith da isnadin da ya zo ala shart Muslim, wa fihi ziyadatu tasmiya. A ruwayar Muslim ya zo da za a ce mi bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Amma akwai ruwayoyin da ba su zo da mi ba, ba zo da cewa bismillahi ba. Wa qala al-qadi Ibn al-Arabi rahimahullah, al-qadi Ibn al-Arabi yake cewa abin da ake so daidai wannan lokacin, tsintsar abin da ake so shine ka nemi Allah tsari daga shaidan fi hadha al-mawdi, a wannan wuri. Kina abin da shi al-qadi Iyad ko kuma al-qadi Ibn al-Arabi ya ce akai kenan, kawai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ko da ba ka karanta mi ba bismillah ba, amma ka karanta wannan zai yi.
Ka ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman ka tsari daga ƙazantattun aljannu maza da kuma ƙazantattun aljannu mata, dan suke zama a waɗannan wuraren. Na'am, sai addu'a ta gaba.
دعاء الخروج من الخلاء غفرانك.
Mallan ce du'a'ul khuruji min al-khala'i, sai addu'an da ake karantawa lokacin da mutum ya hito daga banɗaki, shine mi ghufranaka. An Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط قال غفرانك. ولفظ الترمذي عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك. ولفظ النسائي عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغائط إلا قال: غفرانك. Cewa hadisi daga Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya hito daga banɗaki, qala, Annabi yana cewa ghufranaka, ina neman gafararka ya Allah. A wata ruwaya take cewa Annabi bai taɓa hitowa daga banɗaki ba, daga wajen biyan buƙatar shi, illa qala, face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufranaka, ina roƙonka, ina neman ka gafararka ya Allah. To sai malamai suka ce, to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi? Shin da ya shiga ban ɗakin sabon Allah ya faru ko kuma a'a? Wanda lokacin da zai hitowa zai ce mi ghufranaka, ina neman gafararka ya Allah. Malamai suka ce fi sababi qawli sallallahu alaihi wasallam hadha dhikri fi hadha al-mawtin qawlani. Malamai sai maganganu guda biyu game da idan mutum ya hito ban ɗaki ya ce mi ghufranaka. Magana ta farko suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufranaka ne saboda lokacin da Annabi ya shiga a ban ɗaki yana biyan buƙatar shi, daidai wannan lokacin Annabi baya ambaton Allah. Ba a an bayyanar da ambaton Allah a wajen mi, a wajen da ake biyan buƙata. To tun da bai ambaci Allah ba, har ya ja wannan lokacin a ban ɗaki ya daɗe bai ambaci Allah ba ya hito, to sai ya nemi Allah cewa ya gafarta mishi, saboda yanzu an samu wani lokacin da bai ambaciwa ba Allah Maɗaukakin sarki. Kaga wannan mu kila ba irin namu ba ne ko? Cikin yini so na maka neman maka ambaton Allah. Amma Annabi saboda ya bata wannan lokacin sai ya roƙi Allah ya gafarta mishi. Wa thani, magana ta biyu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafarar Allah ne khawfan min taqsirihi fi shukri ni'matallahi allati an'amaha alaihi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafarar Allah ne saboda yana jin tsoro kada ya zamanto ya tauye wani abu daga cikin godiyar da ya kamata a ce ya yi ma Allah ta ni'imomin da Allah ya mishi. Na farko dai Allah ya ma ni'ima kayan mi kaci, shi ya baka abinci ka yi mi ka ci, shi ya baka damar mi ka tattauna abincin ka yi mi ka haɗe, sannan kuma Allah ya sauƙaƙa ma hitar wannan abin. Kuma ka ce yanzu ka yi mi, in hitsari ne ka yi mi, ka yi hitsari, in kashi ne ka yi mi, ka yi kashi. Ai wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. To sai Annabi yana ganin cewa shukurahu, godiyar shi kamar bata kai inda ya kamata a ce ta kai wajen gode ma Allah akan wannan ni'ima.
Da haka idan ya fito daga banɗaki sai ya ce mi ghufranaka, ya Allah gafarta min. Ma'ana godiyar da ya kamata a ce na yi ma akan wannan ni'imar, to godiyar ba ta kai yadda ya kamata a ce ta kai ba, don haka Allah gafarta mini. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace yana aikin da mi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kai kashi ba karaman ni'ima ba ce, kai hitsari ba mi ba ne, ba karaman ni'ima ba ce. Wani na can yana son ya hitsarin ya yi ya kasa, sai duk dubarun da za a yi sai an yi don ya samu ya yi hitsari. Wani kashin ya yi ya buwaye, kai kuma Allah ya baka abinci, ya baka abin sha, kuma ya baka dama ka ce kayan ka fitar da shi. Wannan ba karaman ni'ima ba ce. To godiyar da ya kamata a ce kaya ma Allah baka yi ta ba. Da haka lokacin da ka hito sai ka ce ghufranaka, ina neman gafararka ya Allah, dangane da abin da ya kamata a ce na ya ban yi ba. Kenan wannan addu'ar, wannan hadisi yana karantar da mu ma kana alaihi nabi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kan shi min tamam, na cikar ratayuwar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ambaton Allah, da son ambaton Allah, da kuma neman gafarar Allah madaukakin sarki. Wannan yana nuna ithbatu, tabbatar da sifa ta mi ta gafara ga Allah madaukakin sarki. Cewa kenan ba mai gafartawa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Malla ya ce yusan, an sunnanta liman arada qada, ga wanda ke niyya ya biya buƙatar shi, an yadkhula bil yusra, ya shiga da kafar hagu, ya hito da mi kafar dama. Akasin masallaci, ka shiga da kafar dama, ka hito da mi kafar hagu. Da haka al'alama Imam Shaukani rahimahullah yake cewa ma'ana al-istighfar, qila wa istighfaruhu min tarkihi li dhikrillahi waqta qada'i al-haja, li'annahu kana yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Annabi yana ambaton Allah akan kowane hali. To lokacin da ya shiga ban daki yayi mai bai ambaci Allah ba fi tilkal hal taqsiran, kenan ya zamanto ya tauye wani abu. Da haka wa'addahu ala nafsihi dhanban, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya lissafa shi ga rayuwar shi cewa yanzu yayi wani laifi. Da haka fatadarakahu bil istighfar, sai ya cimma wannan abin da neman gafarwa. Kila wasu ka ce ma'anahu at-taubatu min taqsirihi fi shukri ni'matihi allati an'ama biha alayhi, fa at'amahu thumma hadamahu thumma sahala khuruj al-adha minhu, fara'a shukrahu qasiran ala bulughi haqqi hadhihi an-ni'ma, fa fazi'a al-istighfar minhu. Wannan shine bayanin da ya gabata. Amma hadithin da na cewa bayan mutum ya ce ghufranaka, sai ya ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Akwai hadithin da ya zo da wannan, mutum ya ce ghufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, hadithun da'ifun, hadisin bai inganta ba, isnadin hadisin bai inganta ba. Wa ma'anahu sahih, amma ma'anar tana da kyau. Yabo da godiya sun tabbatar ma Allah nan da ya tahiyar da wannan ƙazamtar da garin kuma ya ba da lafiya. Ai ma'ana tana da mi? Tana da kyau, amma walam yathbut an Nabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce Annabi ya karanta wannan bayan mi ghufranaka. Shi da aka samu Annabi ya yi ya karanta. Kenan an marahid, su ban ɗaki wuri ne na mi na tattara shedannu da abubuwan da suke na ƙazamta, ba za a ambaci Allah a wannan wurin ba. Da haka ana buƙatar kana gama biyan buƙatar ka yi ka fito. Malla ya ce yuqra, makaruhi ne italatul mukthi, mutum ya yi zama ne cikin banɗaki ba da qada'il haja, Bayan mutum ya gama biyan buƙata. Wani in ya shiga banɗaki sai ka manta da yana ciki. Ya gama biyan buƙata kuma ya daɗe, ko kuma a'a wanka amma sai ya share minti 30 bai gama wanka ba. To wuri ne wanda ba a son a yawaita mi tsayuwa a cikin shi, saboda daɗewar ka ƙara ɓata lokaci baka ambacewa ba, baka ambaci Allah ba. Da haka kana hituwa ka ce mi ghufranaka. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai addu'a ta gaba.
الذكر قبل الوضوء. الذكر قبل الوضوء بسم الله.
Balla ya ce azzikru qabla al-wudu, zikirorin da ake yi gabanin arwalla. Abinda ake so a karanta gabanin ka fara arwalla shine mi bismillah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la salata liman la wudu'a la ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله تعالى عليه. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. حديث يا تبت daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda da shi. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a la, babu sallah ga wanda baya da arwalla. Wala wudu'a, babu arwalla liman lam yadhkur isma Allah ta'ala alaihi, ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba. A ruwaya Abi Sa'id al-Khudri cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi ya ce la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, babu arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba. To wannan la ta korewa ce gaba ɗaya babu sallar, ko kuma a gaba ɗaya babu arwallar, ko kuma ana nufin arwallar ba ta cika ba, arwallar ba ta inganta ba. Qala al-Munawi, Imam al-Munawi yake cewa la da an ka ce la salata, babu sallah, ana nufin sallah ba ta inganta ba ga duk wanda baya da mi, baya da arwalla, sallah ce ba ta yi ba. A wani lafazin cewa la salata illa bi wudu'in, babu sallah sai da mi, sai da arwalla. To waɗannan lafazan da ya kawo, sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa huwa li nafyi al-fi'l fala yujzi'u ma'a hadha an-nafy, wa minhum man yaqul huwa li nafyi al-kamal, yuridu nafy al-kamal al-masnun. Wa amma tafsiruhu bima kamula bil wajibi fa huwa fi 'urfi ash-shari', lakin al-mawjud fihi kathiran lafdhu at-tamam. Ibn Taymiyyah yake cewa huwa wannan maganar linafil fi'il, an kora aikin da aka fala yujzi'u, wannan aikin bai yi ba ma'a hadha nafi, tare da wannan korewa din. Shi wanda an kai babu arwalla ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba. To tunda an kora aikin, to kenan rashin ambaton suna Allah ya kore arwallar, babu arwallar. Wa minhum, daga cikin malamai akwai waɗanda ke cewa huwa li nafil kamal, ana nuhin arwalla bata kammala ba, matuƙar mutum bai ambaci mi ba, sunan Allah ba. Yuriduna nafiyal kamal masnun, cewa sunna ce ta arwalla ambaci mi sunan Allah. To rashin ambaton sunan Allah ya nuna mi sunnar bata yi arwallar bata yi ba, bata kammala ba. Ma'ana arwallar bata samu kammaluwa yadda aka so ba, kenan akwai mi, akwai arwallar. Idan aka bi maganar Ibn Taymiyyah da ya kawo, suka ce duk abin da wajibi bai kammaluwa sai da shi, Fa huwa wajibun. To shi ma wannan abin wajibi ne. To tunda in babu arwalla ba mi babu sallah. To haka ma idan ba bismillah ba mi babu arwalla. Amma wannan za mu ce akan haka, za mu ce akan cewa idan babu bismillah babu arwalla, ko kuma akwai ta amma ba ta cika ba. Ina za mu ta yi? Akwai ta amma ba ta cika ba. To bari mu je. Mallaci at-tasmiyatu inda al-wudu, cewa bismillah a wajen arwalla mustahabba, mustahabbi ne. Wa huwa madhhabul jumhur, shine mazhaba ta mai jumhurin malamai. Wa inda al-imam Ahmad, amma a wajen Imam Ahmad wajibi ne. Yace amma wa tasqutu ma'an nisyan, in mutum mantawa yayi ta faɗi, amma inda gaggan yayi babu arwallar shi. Ibn Qudama yake cewa in qulna bi wujubiha, in mun ka ce bismillah wajibi ce, ya ce fatarkuha amdan, barinta da gangan, ko fatarakaha amdan, sai mutum ya batta da gangan, to arwallar shi bata yi ba. Li'annahu taraka wajiban fi tahara, domin ya bar abin da yake wajibi a wajen arwalla. Da haka ya yi kama da wanda ya bar niyya, cewa duk wanda ya bar niyya a cikin aiki ba mi babu wannan aikin nashi. Wa in tarakaha sahwan, amma inda mantuwa an bai ce bismillah ba, sahhat taharatuhu, arwallar shi ta yi. نص عليه أحمد في رواية أبي داود، فإنه قال: سألت أحمد بن حنبل إذا نسي التسمية في الوضوء. أنت ما إمام أحمد ما إذا متن يمنتي بسم الله وجاء الله تو يا سي. قال يتي أرجو أن لا يكون عليه شيء. Ni ina ganin kan babu komai in mutum ya manta. Wannan kuma ita ce maganar Ishaq. Fa'ala hadha, malla yake cewa to akan waɗannan maganganun da mutum yana cikin arwalla sai ya tuna a tabiha, to ya zo da ita haithu zakaraha, lokacin da ya tuna. In kuma ya manta gaba ɗaya bai yi ba, to an yahe mai. An yahe mai saboda abin da ya dami da mantuwa. Idan mutum bai ambaci sunan Allah ba, amman suka ce da mutum da gangan yake ambaton sunan Allah zuba ne babu sallar shi. Da haka jumhurin malamai sun ce akan cewa bismillah a karanta ta a wajen arwalla miyana mustahabbi ne, suka ce akai. Amma da mutum zai ƙi ta da gangan, to yanzu baya da ni, baya da arwalla. Mallan yake cewa man nasiya tasmiya fi awwal wudu thumma zakara fi athna'ihi, shine bayanin da ya gabata. Min tamamil wudu wa kamalil muhafaza, ya ce yana daga cikin kammaluwar arwalla da kuma kammaluwar tsare haka shine mutum ya yi bismillah lokacin da mutum sai ka zai yi arwalla. Addu'a wa inda ghasl a'dha'il wudu, cewa duk sanda zaka wanke wata gaba ta arwalla sai ka yi wani zikiri, wannan bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai. Domin akwai wanda ke cewa idan mutum ya to wajen wanke fuska zai ce Allah ka haskakar da fuskata ranar da fuskoki suke mi, wasu fuskoki suke yin fari, wasu fuskoki su yi mi, su yi baki. A kuma wace an ka to wajen wankin fuska sai ka karanta haka. Idan ka zo wajen wankin hannaye sai ka ce Allahumma a'tini kitabi bi yamini, ya Allah ka bani littafi na da hannuna na dama. Wannan bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajen wankin kawo sai mutum ya ce Allahumma thabbit qadami, Ya Allah ka tabbatar da dugadugaina ala sirati, akan tafarki madaidaici. Waɗannan duk ba su tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da kawai zaka cewa shine mi? Bismillah. Ba tare da ma ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, a'a, kawai bismillah. Kuma ba sai ka ce nawaitu, na niyyar mi ba, arwalla ba. Kawai ce bismillah ka ci gaba da mi, da arwallarka. Na'am.
الذكر بعد الفراغ من الوضوء: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Na'am, Allah ce azzikiru, sai zikirorin da ake yi ba'da al-faraghi min al-wudu, bayan mutum ya gama arwalla. Ta farko shine ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ruwaya ce ta Uqba ibn Amir, Allah ya kare yadda da shi. Ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da Annabi ya gama arwalla, Annabi yana karanta wannan. A wata wanda yake ce Annabi ya ce man tawadda'a fa qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Cewa idan mutum ya gama arwalla yana karo zai ashhadu an la ilaha illa Allah, na shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake babu aboki gare shi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida cewa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Wannan la ilaha illallah ka tabbatar da babu wanda ya cancanci bauta sewa sai Allah. Wahdahu tawkid nan karfarwa ce hake yi lil ithbati, na tabbatar da cewa la ilaha illallah. Shi wanda kai la sharika la, shi kuma tawkidul lin nafi, kana karfar da mi korewar da kai cewa lalle ba abin bauta sewa sai Allah. Shi wanda kai abduhu ka tabbatar ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Sai dai fa a cikin bayan Allah Annabi ya fi kowa ibada, sannan manzon Allah ne, ɗan saƙon Allah ne, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon na Allah gaba ɗaya. Wana nuna mana kwaɗayin sahabbai ta hanyar lizimtar da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ƙara lokutan su gaba ɗaya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da ya shahi wani abu na ibada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sahabbai gaba ɗaya sun kiyaye wannan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da irin waɗannan abubuwa waɗanda sahabbai suka kawo mana. Suka ce falala karanta wannan zikirin bayan addu'a cikakka, wa annahu sababun lidukhulil janna, yana zamantowa sababi na mi, na shiga aljanna, min ayyi babin min abwabiha thamaniya, a kowace ƙofa daga cikin ƙofohin nan na aljanna guda nawa? Guda takwas. Kowace daga cikinsu mutum na iya samun shigarta. Addu'a ta biyu shine Allahu bayan ka ashhadu an la ilaha illallah, sai Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda'a, duk wanda ya arwalla ya kyautatar da arwallar shi, thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، فتحت له ثمانية أبواب الجنة يدخل من أيها شاء. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ashhadu an la ilaha illallah, ya karanta Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ya Allah ka sanya ni daga cikin waɗanda ake karɓar tubansu, ba na cikin waɗanda idan sun kai zunubi Sari'u bil audati wal inabati ila rabbihim, za su yi gaugawa ta hanyar komawa zuwa ga ubangijinsu. Ya Allah, ka sanya ni a cikinsu. Waj'alni minal mutatahhirin, ya Allah, ka sanya ni daga cikin waɗanda ake tsarkakewa. Wa humul ladhina, su ne waɗanda an ka tsarkake rayuwarsu daga dukkanin wata ɓanna, dukkanin wani sabon Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. To ka roki Allah ya sanya ka a cikin mi at-tawwabina, waɗanda Allah yana son su. Ka roki Allah ya sanya ka a cikin mi al-mutatahhirina, waɗanda Allah yana son su. Annabi ce duk wanda ya karanta wannan, futihat lahu thamaniyatu abwabil janna, za a buɗe mai ƙohohin aljanna guda takwas, ya dakhulu min ayyiha sha. A ce duk wanda yake so a cikin waɗannan ƙohohin yayi mi ya shiga. Wannan na nuna alhafu, ana kwaɗaitar da musulmi koyo sharin tsarkakar da kai ne, ya tsaftace rayuwar shi min kulli dhanbin, daga dukkanin wani zunubi, wa in kana saghiran, ko da ko zunubin nan ɗan ne, ɗan kaɗan ne. Muhabbatullah, cewa wannan yana nuna mana soyayyar Allah za ta tabbata ga duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofin, wanda yake tuban ma Allah madaukakin sarki duk lokacin da ya yi zunubi sai tuban ma Allah, kuma yana roƙon Allah ya sanya shi a cikin attawwabi, yana roƙon Allah ya sanya shi a cikin mutatahhirin, to zai samu soyayya Allah ranar tashin alƙiyama. Sai ta uku shine subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda, duk wanda ya arwalla ya kare, faqala sai ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Ja subhanaka allahumma, sarki ya tabbatar maka ya Allah, wa bihamdika, tare da gode maka, astaghfiruka, ina neman gafararka ya Allah, wa atubu ilaika, sannan Allah ina tuba zuwa gare ka. Cewa duk wanda ya karanta wannan to za a rubuta mai lada mai ɗimbin yawa, sannan kuma ba zai da na sani ba, ladar shi ba za ta yanke ba ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Shi wanda kai subhanaka allahumma, ai Allah ina tsarkake ka tsarkakewa daga dukkanin wani aibi, daga dukkanin wata tawaya ya Allah. Wakila taqdiruhu usabbihuka tasbihan, ya Allah ina tsarkake ka tsarkake wadda muqtarinan, kuma na haɗa wannan tsarkakewar bihamdika, tare da gode maka ya Allah. Na shaida na tabbatar ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai kai ya Allah, astaghfiruka, da haka Allah ina neman gafararka ya Allah, gafarta min. Ya sai da kai kamun kafa kafa Allah madaukakin sarki, sannan ka roƙi buƙatarka, Allah ka gafarta min. Kenan duk abin da ni ya Allah na zunubi ya Allah ka rufe shi, sannan ka bani lada kwatankwacin wannan zunubin da ni, shine gafara. A yahe ma zunubanka a baka lada kwatankwacin wannan abin, shine gafara. Wa tubu ilayka, sannan ina mai komawa zuwa gare ka ya Allah madaukakin sarki, duk wani abu da ya shafi sabonka ya Allah na bari, da haka Allah ya gafarta ni. Na'am, ni gare mu. To mutai.
الذكر عند الخروج من المنزل. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Malla ce a zikiru, sai zikirorin da ake yi inda al-khuruji min al-manzil, lokacin da mutum ya hito daga cikin gida, sadda ka baro gida, to ga addu'ar za ka karantawa. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, Ya zo da wannan addu'ar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutum idan zai hito daga gida ya karanta cewa bismillahi, da suna Allah, ai bismillahi akhruju, da suna Allah nake hitowa, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, ma'ana na miƙa dukkanin al'amurrana zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wala haula, babu wata dubara, wala quwwata, babu wani ƙarhi, illa billah, face ga Allah madaukakin sarki. Wannan addu'ar ita ake karantawa lokacin da mutum zai hito daga gida. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan, za a ce mishi kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaytan, fa yaqulu li shaytanin akhar kayfa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Duk lokacin da mutum ya karanta wannan, za a ce mishi an isar maka, an kare ka, an shiryar da kai. Sannan shaidan zai nisanci mutum. Shaidan zai ce ma shaidan na daban, ya za ka yi da mutunan da an shiryar da shi, an ba shi kariya, an tsare shi, ya za ka yi da shi? Kaga wannan addu'ar ba ƙaramin matsayi a gare ta ba. Wannan ya nuna kenan anna min asma'illah, na daga cikin sunayen Allah alwakil, cewa tawakkaltu ala Allah. Kenan at-tawakkul ala Allah la yunafi al-akhdh bil asbab. Dogaro ga Allah bai hana ka riƙe sababi. Ba ka ce a bari kawai ka hito ba sai ka yi addu'a wai ka san cewa Allah ka ba da ni, Allah ka ba da kariya. A'a, yi addu'a kawai ka mika abin zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kamar yanzu misali ne ka taho da mota, sai ka ajiye ta ba kashe wata ba da ɗan makulli, sai ka shige wanka. In an ga cewa ne ya ba, sai ka ce na dogara ga Allah. Wannan tawakkul na ko tawakkul? A tawakkul ne, ba tawakkuli ba ne. Wani ya zo da dabba shi inda Annabi, sai ya sake ta. Annabi ya ce a, ya ce a ya dogara ga Allah. Annabi ya ce kama ka ɗaure, sai ka dogara bi ka dogara ga Allah. Da haka cewa wai na dogara ka bar abin ka walakanci, wannan tawakkul ne ba a tawakkul ba. Dogaro ga Allah bai hana ka riƙe mi, bai hana ka riƙe sababi. Kafalatullah, wannan yana nuna cewa Allah yana zamanto maga'ishi, Allah yana tsare wanda duk ya miƙa lamurra ne zuwa gare shi. Alaysa Allahu bikafin abda. Kenan shedan bai samun dama akan cutar da mutum idan mutum ya karanta wannan addu'ar, don Allah ya ce inna kai da shaitani kana da'ifa. Shi ma kiɗin shaidan mai rauni ne, bai iyawa. Matuƙar ka roƙe mi Allah Maɗaukakin sarki ya baka mi, ya baka kariya. Wannan addu'ar ba ƙaramin falala gare ta ba. Wa anna man qalahu inda khuruji min manzilihi kafahu Allah wa hadahu wa waqahu. Duk wanda ya karanta wannan, Allah zai ba shi kariya, Allah zai shiryar da shi, sannan kuma Allah zai zamanto maga'ishi gare shi. Na'am.
الدعاء الثاني: اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
Na'am. Sai ta biyu cewa Allahumma, ya Allah. Wannan hadisi, wannan addu'a ta zo a ruwayar Ummu Salamata, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace ma kharaja Annabi sallallahu alaihi wasallam min baiti qattun. Tace a nan bai taɓa hituwa daga ɗaki na ba da ɗai, face sai Annabi ya ɗaga kai ne sama, ya kalli sama. Faƙala, sai Annabi ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udall aw azilla aw uzal aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhalu alayya.
Cewa Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, Allah ina neman ka tsari, an adilla, Allah kada in bace. Cewa an adilla fi nafsi, ya Allah ka bani kariya kada in bace. Shi ne ya zamanto mutum ya hawa tafarkin da ba na mi ba, ba na shirya ba. Aw udalla, ko kuma a batar da ni, ya zamanto wani na zai batar da ni, ya Allah, ya Allah ka bani kariya. Aw azilla, ko in samu ta lallabiya, shi ne ya zamanto koyaushe ina aikata ayyuka na kurakurai, abubuwan da suke ba na ƙwarai ba. Aw uzalla, ko a ta lallabiyantar da ni, ko wani ya sa in aikata abin da yake ba na ƙwarai ba. Aw azlima, ko in yi zalunci, in aza abin abu ba wurin da ya dace aza shi ba. Aw uzlama, ko a zalunce ni. Aw ajhala, ko in yi aiki na wauta, in aikata aiki na jahilci, shine in shagaltu da abin da wannan abin ba zai amfane ni a duniya ba, ba zai amfane ni a lahira ba. Aw yuj'ala alayya, ko kuma a yi wauta a kaina, wani ya ja ni zuwa ga wannan aikin wanda wannan aikin ba zai amfane ni a duniya ta ba, sannan kuma wannan aikin ba zai amfane ni a lahira ta ba. Allah shi kare ni daga aikata wannan aikin. Kenan shi almuslimu sadiq, musulmi na ƙwarai, koyaushe yana da yaƙini cewa babu wanda ya kamata a ce ya wadatu da shi, ya koma zuwa gare shi kamar Allah madaukakin sarki. Kenan wannan karanta wannan addu'ar akwai muhimmanci a cikinta, saboda mutum zai samu kariya daga wa? Daga Allah. Allah zai ba shi kariya daga mi? Daga shedan. Sannan ana son mutum ya lizimci wannan koyo shi lokacin da zai hito daga gida ya karanta mi wannan addu'ar. Mashru'iyya, an shar'anta raf'un nadhr ila samai, ka ɗaga kanka sama sai da za ka karanta mi wannan addu'ar. Annal murada minhu ad-dawam wa thabat ala ma huwa alayhi, mutum koyo shi dawama ya tabbata akan aikata abin da zai iya ba shi kariya daga dukkanin wata cuta. Ta'limun lil umma, li'annahu kana innama ana lakum bi manzilati al-walidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam gare mu kan matsayin mi mahaifi yake gare mu. Shi kuma uba koyo shi abin da zai sanya amfani ga 'ya'yan shi yake kawo musu. Duk abin da zai cutar da 'ya'ya ne zai ƙoƙarin mi ba su kariya, ko kuma ya aza su abin da za su yi za su kare kansu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, saboda kwaɗayin shi ga wannan al'ummar. Da fata Allah madaukakin sarki ya ba mu lada abin da muka karanta daidai, kuskure kuma Allah ya kare mu. Allah ya za a mana shugabanni na gari waɗanda muna son mu suna son mu, mu ne musu addu'a, su ne muna addu'a. Dukkan wasu miyagun shugabanni, Allah madaukakin sarki ya kare hannayenmu daga zaɓensu. Allah madaukakin sarki ya kare daidaitar da matasanmu. Allah ya kara cusa mana son wannan addinin nashi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.